Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma 'yar Lele ta wallafa. Dungure mata kai yayi kafin ya ce, "Ni kam dai bana son ki zama shaidaniya, dan na san kika zama ni kawai zaki fi buwaya. Kuma ni ne kawai zan juri ki ta min rashin ji, amma soon na kusa gajiya. Idan kika yi rashin ji, zan riƙa zane ki tunda ke ba kya ji." Dariya mai ɗaukar hankali ta saki, shagala yayi da kallanta har suka kusa haɗa ido. Da sauri ya ɗauke nasa idanuwan. "Abi, duka fa, ainihin yanzu na wuce duka. Tun ina ƙarama ta baka duke ni ba sai yanzu da na girma," ta faɗa tana kallon hanya. "Ai dan ni bana son dukan yara ne. Amma tun da kin girma yanzu zan fara dukan ki tun da dai kina rigima." Juya idanuwanta ta yi kafin ta ce, "Abi," ɗan kallonta yayi ba tare da ya amsa mata ba. "Ai dai ban yi rashin ji ba. Amina ta fi ni rigima." Ƙasaitaccen murmushi ya saki kafin ya ce, "Uhum, lallai yarinya, hali dubu kuma ai ƙarshe ce. Rigimarta ba ta da iyaka. In ta fara rigima sai na ji kamar na ɗauko bulala. Shagwababbiya ta kenan, ba ta jin magana sam-sam. Duk rigimar ki baki kama ƙafarta ba, duk da dai kin ɗauko wasu abubuwan, sai dai ba duka ita ba. Ita tana hira da mutane, tana fara'a da kowa. Ba ta sa kaya irin wannan, kullum da shigar Hausawa take. Idan kaga ta saka wasu kaya to a baya ce. To ni kam dai Abi, kushe ni kake kana yabanta ko?" Ta faɗa fuskar ta babu alamar murmushi. Shiru yayi bai ƙara cewa komai ba, dan ya san za ta iya yin fushi daga wannan 'yar maganar. Har suka ƙarasa gida bata kuma yin magana ba, shi ma kuma bai yi ba. Kowa ɗakin sa ya nufa. Sauri sauri ta yi wanka ta fito cikin wata abaya mai kyau. Ta yane kanta da gyalanta tana tafiya a harɗe. Kai kana ganin ta ka san bata saba sa kaya irin wannan ba. Kuma ba wai ta ji daɗin sanyawar ba ne. Haka ta nufi dining a hankali, ya fara haɗa mata tea mai kauri. A hankali ta fara sha tana ɗan limshe idanuwanta. Kular take gefe ta jawo, lafiyayyen farfesun kayan ciki ne a ciki. Da sauri ta rufe kular don ba ta cin kayan ciki ita kam. Wata kular ta ƙara buɗewa, nan kuma lafiyayyen tuƙaƙƙen tuwon ɗanyen shinkafa ne wanda ya gaji da tuƙuwa, ya yi wani irin mulmul da shi. Cikin hanzari ta fito da tuwon ƙwaya ɗaya. Ta buɗe kular haɗaɗɗiyar miyar da ke ciki, wanda ta ji nama zuƙu-zuƙu, miyar ta yi kyau sosai. Zubawa ta yi a gefen tuwon, ta sanya spoon ta fara cin abincinta hankali kwance. Ko cokali biyar bata yi ba, ta fara jin idanuwan mutum na yawo a jikinta. Bata ɗago kanta ba don ta san ko wane ne. Kwana biyun nan haka yake yi mata wannan game ɗin, duk kuwa da ya san ba ta son idanu a kanta, amma shi kam ya laƙanci haka. Idanun mutane a wasu lokutan suna da mugun tasiri a kanta. So da dama ba ta jin komai idan ana kallonta, wani lokacin kuma takan rasa nutsuwarta idan ana kallonta. Ita dai rayuwarta baina baina ce, ita ba mai son takura ba, ita kuma ba mai takurawa ba. Haka take tafiyar da rayuwarta. Kujerar da ke kallon ta ya zauna, a hankali ya fesar da numfashi daga cikin bakinsa, cikin ɗan maraice murya tana rawa, ya ce, "Me yasa kike son wahalar da tunanina ne da kuma hankalina? Kina fa wahalar da shari'a da yawa. Idan ba ke kin sani babu ni, ba zan iya rayuwa idan babu ke ba." Tebur ɗin da yake gabanta ta daka cikin tsawa ta ce, "Ya isa haka Uncle Zain, wannan wace iriyar magana ce kake yi? Are you in your right sense kuwa? Ni kake kalla kake wa maganar soyayya har ma kake maganar aure? Shin wai ko ka manta matsayina a gurinka ne? Ni fa 'yar wanka ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta yaya kake tunanin auren 'yar wanka? Ko a addinin Yahudu ba a wannan, balle a cikin addininmu na Musulunci. Ko kana son mu kafirce ne? Kama daina wannan magana, don yadda ba za ka iya auren 'yar cikinka ba, ba kuma za ka iya auren Amatullah ko Amatul Rahman ba, haka ne ma babu aure a tsakaninmu. Ko da kuwa akwai aure a tsakaninmu, to ka kaddara a ranka, ni Sawwama Arman Malik Abdulaziz Malik ba zan taɓa auren Zain Malik Abdulaziz ba, har ƙarshen numfashina," ta faɗa tana ajiye cokalin hannunta ta yi gaba abinta. Tun farkon fara maganganun nata yana tsaye akan matakalar ƙarshe na sama yana kallon su daga gurin dan bai san me suke tattaunawa ba. Daga dai yanda ya ga yanayinta ya san san ba magana mai daɗi bace suke faɗa. Maimakon ta yi ciki sai ta yi waje can, shi kuwa Zain kansa ya kifa a jikin dining ya yi shiru, ji yake zuciyarsa na masa ƙuna, bai san me yasa yarinyar nan take son tarwatsa masa tunaninsa ba. Maimakon ya ƙarasa cikin falon sai ya koma ciki kawai. Bai san me ya haɗa su ba kuma baya son sanin koma menene. Shirye-shiryen su Abi komawa gida ya kankama, ta ce, "Abi, yanzu tafiya za ka yi, ni kaɗai zan zauna?" Ta faɗa idanunta na tara hawaye, shafa kanta yayi tare da cewa, "Dama ai ba kullum zaki yi ta ganin mu kina rayuwa da mu ba, dole wata rana ki zauna ba tare da ni ba. Fata na dai zaki yi komai yanda na faɗa miki." Jinjina kanta ta yi cikin tsananin shakuwa ta ce, "Insha Allahu Abi." "Good," ya farta yana mai sanya hannunsa cikin aljihun alkyabbarsa. Kiɗin wata felleliyar mota mai azabar kyawu ya fito daga aljihunsa. Cikin Cikin kulawa ya riƙo hannunta ya damƙa mata key ɗin tare da cewa, "Ki kula, bana son ganganci, bana son wauta. Ki tsare mutuncinki, ki sanya a ranki kullum da koyaushe kamar ina gabanki ne, domin tsaron da zaki samu ko da kina gabana ba zan baki kamar sa ba." Jinjina kanta ta yi tare da rungume ta ce, "Thank you so much, my best papa ever." Ta faɗa tana murmushi. Juyawa yayi ya ƙara gyara alkyabbar jikinsa da kyau yayi waje. Ita kuwa ta koma ciki. Tana tura ƙofar falo ta yi kicibis da Zain, da sauri ta ɗauke idanuwanta. Wani makiran murmushi ya saki kafin ya ce, "Yanzu aka fara wasan, Sawama Arman Malik Abdulaziz." Murmushi mai narkar da zuciya ta yi masa kafin ta zo daidai kunnensa ta ce, "Uhum. Ina nan ina jiran ka, Zain Malik, duk lokacin da ka shirya ina shirye. Ka sa a ranka dukkan abin da za ka yi to zan yi mafiyinsa." Ta faɗa tana yin kamar za ta shiga jikinsa. Da sauri ta kauce ta yi gaba abinta. Bayan ta ya bi da kallo kafin ya fice. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi babu daɗi. Ita dai kullum tana kan karatunta, ba ta taɓa gajiyawa ba, sannan tana mugun mayar da hankalinta kan karatun. Duk kuma abin da ya shige mata duhu tana browsing. In bata fahimta ba za ta kira Abi ɗinta ya yi mata ƙarin bayani. A haka har suka tafi hutun semester, ta shirya kayan ta tsaf domin zuwa hutu. Lokacin da ta isa Saudi daga Ingila, sai ta tarar da bakin abubuwa a cikin gidan, ga shirye-shiryen da ake ta yi. Bata ɗauki komai da shirin da ake yi ba, don ta ɗauka domin zuwanta ake yin abubuwan. Sai dai abin da ya bata mamaki shine har bayan kwanaki 2 da zuwanta ana ta shirye-shirye. Gaba ɗaya gidan an masa fenti, an canja musu furniture, komai sabo aka sanya a gidan, hatta da kayan sawarsu an caccanja musu. Ga wasu sabbin fuskoki da take gani a cikin gidan, sai dai bata yi wa kowa maganar ba, kasantuwar gajiyar da ke tattare da ita. Zaune take a falo, hannunta riƙe da wayarta tana daddannawa, ƙafarta na kan stool, ga plate ɗin yankakkun fruits da cokali a kan cinyarta, tana sanye da wata tsadaddiyar abaya mai kyawun gaske kalar kofi. Kanta babu ɗan kwali, sai wani ƙananan kalaba da aka yi mata wadda ta zubo har kan ƙirjinta. Sai ƙamshi take bulbulawa hankalinta kwance. Wasu manyan mutane ne suka shigo cikin falon da sallama, ta amsa musu tana kallon fuskokinsu cikin rashin sani, dan duk baƙin fuskoki ne ta gani. Gurin zama ta nuna musu, bayan sun zauna ta kira aka kawo musu abin motsa baki. Bayan sun taɓa ne kuma suka ƙara gaisawa, kallon rashin sanin da suka ga tana yi musu ne ya sa ɗaya daga cikinsu ta ce, "Baki gane mu ba ko?" Jinjina kanta ta yi alamar e, dama ba lallai ki gane mu ba, amma mu mun san ki, Sawwama Arman Malik ko? Limshe idanu ta yi ta buɗe kafin ta ce, "Haka ne." "Good, abban ke muke nema, yana gida ko?" A hankali ta ce, "Eh, yana nan, bari na kira muku shi." Ta faɗa tana miƙewa zuwa ɓangaren sa. Wannan ce munafukar 'yar tasa, da alamar jimami tare da jan doguwar ajiyar zuciya ɗayar ta faɗa. Ta ce, "Na gane ta ai." Ƙara kallon bayanta ta yi kafin ta ce, "Lallai dole Kalida ta dage, don wannan za ta iya raba ta da uban ma." Ta faɗa tana jinjina kanta. Wani makiran murmushi ta yi kafin ta ce, "Kina tunanin za mu zauna ne? To dama daga can ma kakar 'yar shiri take yi a kanta, kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama." Jinjina kanta ta ƙara yi kafin ta ce, "Irin waɗannan ma ko tuggu aka yi musu baya kama su." Ta ce, "A'a, sai dai in baki kai su inda ake share kuka ba," ta faɗa tana kallonta. A hankali ta shiga cikin falonsa da yake da ɗan duhu, ba sosai ake ganin ɗakin ba, kasantuwar duk wasu kayan wutan da yake side ɗin a kashe yake, ga manyan labulaye a sassauke, sai ƙamshin room freshener da ya haɗe da ƙamshin turarensa. Shiga falon tai tana furta, "Abi Cibaɗo," ta furta daidai tsayuwarta cikin falon nasa. Bata jima da tsayuwa ba ta ga haske ta ƙasan bedroom ɗinsa. Hakan yasa ta nufi bedroom ɗin, tsaye ta tarar da shi yana daidaita zaman hiramin jikinsa. Ɗan kallonta ya yi kafin ya ɗauke kansa daga kallon nata. "Abi, wasu mutane sun zo ganinka," ta faɗa tana kallon kafet ɗin da yake shimfiɗe a ƙasan bedroom ɗin. "Je ki kawo su falo na," ya faɗa yana fesa turare. "To shi kenan," abin ta furta kenan tare da yin waje. Tunda ta fito daga side ɗinsa suka daina yin kuskus ɗin da suke yi tsakaninsu, suka fara yi mata murmushi. Fuskar ta babu yabo babu fallasa ta ce, "Mu je, ya ce ku shiga." Miƙewa tsaye suka yi, hanyar side ɗin nasu ta nuna musu, sai da suka yi gaba kafin ta biyo su a baya, don haka take jin bata yarda da mutanen nan ba. Kan kujerun falon suka zauna, ita kuwa sai ta wuce bedroom ɗin domin faɗa masa ta cika umarninsa. Ɗaya ce ta ƙara taɓo ɗayar da cewa, "Jibi fa, wai ya ce ke shiga bedroom ɗin uba gaba gaɗa haka babu wani neman izini, san babu daraja a cikin al'amuran nan wallahi." Gwaron numfashi ɗayar ta ja tare da cewa, "Babu daraja kam. Wannan balagaggiyar yarinyar a gaban mutum tana irin wannan shigar, ga ba kunyar shiga ko ina, Allah dai ya kyauta." Kafin ɗayar ta yi magana suka fito.
Yana gaba tana bayansa, suna tafiya kaf da kaf, taku ɗaya ne kawai a tsakaninsu. Da murmushi kan fuskarsa ya ƙaraso cikin falon. Cikin tsananin mutuntawa ya ce, "A'a, su Hajiya Abida, sannun ku da zuwa," ya faɗa yana zama kan kujera. Murmushi suka yi tare da amsa masa. Kafin wani ya yi wata magana, ta zauna a gefensa kan kujerar da ya zauna, jikinsu na gugar jikin juna. Kallon juna suka yi tsakanin wadda aka kira da Hajiya Abida da ɗayar. Yanayin yadda suka kalli junan ne sai Shehi ya ji wani iri, alama ya yi mata da ta tashi. Basarwa ta yi kamar bata san me yake nufi ba. Kyale ta yayi don tunda ta yi hakan ya san ba za ta tashi ba. "Muna son mu yi magana da kai ne," Hajiya Abida ta faɗa tana kallon Sawwama da ta ɗauke kanta ta mayar kan waya tana daddannawa, wanda a zahiri za ka ɗauka ma ba ta jin me suke faɗa. A baɗini kuwa sare tana jin dukkan abin da suke faɗa. "Za ku iya yin maganar ku ai, babu matsala," ya faɗa yana tattara musu dukkan nutsuwarsa. Kallon Sawwama suka yi, shi ma kallon ta yi kafin ya kalle su. "Ba wata matsala, ku yi maganar ku," ya faɗa yana kallon fuskokinsu. Numfashi suka sauke kafin suka shiga yin maganganun da ya kawo su. Tunda suka fara magana numfashinta ya yi sama. Ta daina fahimtar komai, ba ta ji ba ta gani, wani haza-haza take ji yana lulluɓe idanuwanta, wani abu mai nauyi ne ya tsaya mata a ƙirjinta. Fahimta da lurar da yanayinta ke ciki ne ya sa ya taƙaita maganar da suke yi da cewa, "An jima ma yi maganar," ya faɗa yana ɗan jingina bayansa a jikin kujera. Gane dai ya taƙaita musu magana ne ba tare da sun gama ba. Alamar ya gaji ko wani abin makamancin haka ya sa suka yi masa sallama suka fice. Ya rade sosai yana kallonta bayan fitarsu, amma ya gasa fahimtar damuwarta ta mecece. Hannunta ya riƙe yana kallonta, kallonsa ta yi da sauri kuma ta ɗauke idanuwanta ta miƙe ta fice. Alamar a fusace take ko kuma tana fushi mai tsanani. Gyara zamansa yayi yana kallon bayanta, a hankali ya limshe idanuwanta. Ƙarar wayarsa ya ji, sai dai bai mayar da hankali akan hakan ba, sai da aka yi kira sau uku a na huɗun ne ya ɗauki wayar. Jadda, sunan da ke yawo kenan akan sikirin ɗin wayar, sai da ya yi jim kafin ya ɗauka. Kafin ta yi magana ya ce, "Lafiya?" Ya faɗa a taƙaice. Daga can ɓangaren cikin wutar tsana ta ce, "Ni kake tambaya lafiya? To uwarka da wannan nakashashen uban naka, to uwarka da wannan nakashashen uban naka akai, ɗan iskan yaro kawai." Cikin takaici na ta kasa canja halayenta ya ce, "Komai kai da jaki dai dole sai ya ci kara." Ya ƙara faɗa tare da jan tsaki, "Ubanka da uwarka ne jakan." "Eh, na ce su ne jakai, akwai sauran magana ko babu?" Ta faɗa cikin tsawa mai tashin hankali, wanda ya sa ya yi saurin matsar da wayar daga kunnensa. "Na gaji da jin wannan haushin naki. In kina da abin faɗa ki faɗa, idan kuma babu ki kashe," ya faɗa yana kallon gefensa. "Cewa na yi ka tattaro wannan tsintacciyar magen ka dawo da ita nan. Dan ba na son ganin ku a tare, kuma umarni ne ba shawara ba." Cikin tsantsar ɓacin rai ya ce, "To sannu uwata." Cikin sauri ta ce, "Daina haɗa ni da wannan gantalalliyar matar da babu Allah a ranta. Allah ya tsare da shiga cikin ahalin Yahudu, kuma na faɗa maka ka dawo da wannan tsintacciyar. Dan ba mu sani ba ma ko shegiya ce take zaune tare da mu." Cikin tsawa ya ce, "Ya isa haka Jadda, kada ki ƙara sheganta min ita, domin ita ba shegiya ba ce da ubanta da kuma asalinta, wanda na tabbatar idan aka bibiya ta ma fi ki asali, kuma dawowa da ita ba zan dawo da ita ba, babu ɗaya a cikin ahalina da zai dawo nan, ko dai da kuke mayatar sarautar sai ku je ku yi ta yi, kuma ku zauna a cikinta, amma dai ba mu ba." Yana gama faɗin hakan ya ja wata ƙwafa tare da kashe wayar. Sororo ta yi da wayar a hannunta jin ya kashe, ita ma ƙwafar ta yi tare da cewa, "Shegu masu jajayen kunnuwa, da sannu gaba ɗayan ku sai na farraƙa ku, na tsani ahalin Aminatu, ba zan taɓa ƙaunar su ba, sai na tabbatar da lalacewar farin cikin su gaba ɗaya. Sai na sa sun fara tantal baɗeɗe, sai na sa sun zama abin kallo da wulaƙanci. Ko zan yi yawo tsirara sai na wulaƙanta su." Ta faɗa tana gyara zamanta cike da ɓacin ran maganganun da ya gaggasa mata. Wasa-wasa abu ya yi ƙamari tsakanin Sawwama da Abi, ba ta bari su haɗu, daga zaran ta ji fitarsa za ta fito falo. Daga zaran ya dawo kuma za ta dawo bedroom, ba za ta fito ba har sai ya ƙara fita. Tun babu wanda ya fahimci halin da ake ciki har kowa ya fahimta. Yanzu haka suna falo suna hira, kamar daga sama suka ji ƙarar darar motocinsa. Da sauri kamar ƙiftawar ido ta ɓace daga cikin falon ta yi bedroom. Da sallama ya shigo cikin falon, ganin su zazzaune yasa ya shiga bin su da idanu, yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, amma babu ita a cikin falon. Numfashi mai zafi ya fesar kafin ya shige ciki, ba tare da ya amsa gaisuwar da Sa'ama suke masa ba, alamun dai baya cikin nutsuwarsa. "Baki fahimci wani abu ba?" Ayyana ta raɗa wa Umma Jakadiya da take kusa da ita. Jinjina kanta ta yi kafin ta ce, "Na fahimci kamar babu jituwa tsakanin uba da ‘yar a kwana biyun nan, ni ma abin da na fahimta kenan.
Kuma shi na lura yana son ganinta, amma ita ko bari su haɗa hanya ba ta yi. Numfashi Ayyana ta yi kafin ta ce, "Bari na je na ji." Ta faɗa tana yin hanyar ɓangaren Sawwama. Ko da ta je, falon a buɗe yake tsaf da shi, ƙamshi sai tashi yake yi. Kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa. A rufe ta ji shi, hakan ya sa ta fara ƙwanƙwasawa. Daga can ciki Sawwama cikin muryar damuwa kamar kuka-kuka ta ce, "Waye?" "Ni ce Ayyana," ta faɗa tana gyara tsayuwarta. Da sauri ta sa tishu ta goge hawayen idanuwanta ta nufo ƙofar. Buɗewa ta yi tare da bata hanya. Ta shiga kafin ta biyo bayanta. Gefen gadon ta zauna kafin ita ma ta zauna a gefenta. Cikin kulawa ta ce, "Me yake damunki?" Ta faɗa tana dubanta da kyau. "Babu," ta faɗa a taƙaice. Jinjina kanta ta yi kafin ta ce, "Me yasa kike fushi da abbanki?" Kallonta ta yi, sai kuma ta saukar da idanuwanta a hankali ta ce, "Ni ba fushi nake da shi ba ai," ta faɗa idanuwanta na tara hawaye. "Dube ni da kyau, kin san ni ba yarinya ba ce ko? Ta yaya na ganki kina kuka, ba kya son shiga cikin mutane, kullum zaki shige ɗaki ba kya zama, ba kya zuwa gurin abbanki kamar kowa. Kuma kina fushi da shi, amma yanzu kin ce min babu komai." Ta faɗa mata cikin faɗa-faɗa. "Ayya, bana so," ta faɗa hawaye na zubo mata. Duk ta ruɗe don ita sam ba ta ƙaunar faɗa. Gwara ta dake ta akan ta yi mata faɗa. Numfashi ta fesar cikin saita muryarta da karyar da muryarta ta ce, "Okay, okay. Zo jikina ki faɗa min menene damuwarki." Ta faɗa tana buɗe mata hannayenta. Da sauri ko ta shige jikin nata tare da sakin kuka, sai da ta yi mai isar ta kafin ta ce, "Wai abina ne zai yi aure." Sakin baki Ayyana ta yi tana kallanta cike da mamaki. Murmushi ta saki kafin ta ce, "Ba kya son yayi auren ne?" Cikin sauri ta ɗaga mata kanta. Jinjina kanta ta yi kafin ta gyara zamanta da kyau ta ce, "Amma dai kin san matsayinsa na babban malami kuma limami, ga tarin shekaru, ai ba mutunci ba ne zama babu aure. Ko kin fi so a yi ta zagin sa ana ce masa tuzuru?" Girgiza kanta ta yi. Ta ce, "To kin ga ko ai dole ne yayi aure, ko don gudun ruɗin shaiɗan ko?" Tura baki ta yi kafin ta ce, "To wai ma duka duka nawa abin yake ne?" Yar dariya Ayyana ta yi kafin ta ce, "Eh, nawa yake mana, amma kuma ko dan ke da kike gabansa ai ya kamata yayi aure domin shine mutuncinsa da naki baki ɗaya. Ko kina so a rinka ce miki yar tuzuru? To ina ruwan wani da rayuwar mu ma," ta faɗa tana kwantar da kanta a cinyar Ayyana. "Ke dama ai ba za ki gane ba, yana da shekaru da dukiyar da ba mace ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har mata huɗu. Ke inda ana mace 10 ma yana da dukiya da arzikin da zai iya kulawa da su. Kuma sai ya zauna babu aure, ni dai wallahi bana so. In naji ana masa maganar mace zuciyata nauyi take min," ta faɗa hawaye na zubo mata. To, babbar magana, ɗan sanda ya ga gawar soja. Ayyana ta faɗa cikin ɗimbin mamaki da firgici, ta ce, "To, ya haka kuma Ayyana?" Ta faɗa tana kallonta, ta ce, "A'a, babu komai, amma dai ya kamata ki gyara irin halayyar da kike yi wa abbanki, duk ya shiga cikin damuwa, baya cin abinci, duk ya rame, ya zube kamar ma ba shi da lafiya." Zaro ido waje ta yi tare da dafe ƙirji kafin ta miƙe ta fice daga ɗakin da sauri. Duk kiran da Ayyana ke mata bata ko waiwayo ba, balle ta saurare ta. Girgiza kanta ta yi kafin ta ce, "Allah ya kawo shiriya," ta faɗa tana miƙewa. "Abina, Abina," ta faɗa tana ƙwala masa kira. Sassanyen numfashi ya sauke yana mai limshe idanuwansa. Tsaye yake cikin bedroom ɗinsa yana sanye da jallabiya ash color wadda ta yi masa kyau sosai. Kansa yana sanye da hula, turare ne a hannunsa yana fesawa. Har ta shigo cikin bedroom ɗin bai juyo ba. Da gudu ta je bayansa ta rungume shi, ta ɗaura kanta a faffaɗan bayansa, ta zagaye hannayenta a kan ƙirjinsa, ta manna kanta sosai a bayan nasa tana sauke numfashi. "Abi, fushi kake yi da ni ko?" Ta faɗa tana ƙara riƙe shi. Shiru ya mata, bai juyo ba, bai kuma amsa mata ba. Ta gabansa ta dawo ta riƙe shi, "To Abi, duk ba kai ba ne?" Janye ta yi da jikinsa kafin ya ce, "Da na yi miki me?" Tura baki ta yi gaba tare da cewa, "Kai ne kace za ka yi aure mana." Da mamaki ƙarara yake kallonta. Cikin ɗan mata kallon ƙasa-ƙasa ta ce, "Ba ji na yi wannan matar tana faɗa ba?" Ta faɗa tana zama a gefen gadonsa. "Ina takardar da muka yarjejeniyar ba zan yi aure ba? Idan ban yi aure ba, so kike yi na yi ta zama da babbar 'ya a gabana kamar ke? Ni ba auren ba, ke ba aure ba? Ai ni ban ce dama kar ka yi ba," ta faɗa tana juya bayanta. Taɓe baki ya ƙara yi kafin ya ce, "To ki fita a idona," ya faɗa yana tattara wayoyinsa ya sanya su a cikin aljihu. Takalminsa ya sa ya gyara alkyabbarsa zai fice, da sauri ta biyo bayansa. Haɓar alkyabbarsa ta kama ta riƙe tana bin bayansa. "Abi, wai da gaske auren za ka yi?" Ta faɗa cikin damuwa. Bai juyo ba ya ce, "A'a." Ta ce, "Abi, ba maganar wasa ba." Ya ce, "Da Allah surutun ya isa haka nan." Ya faɗa yana ɗaura yatsansa manuniya a kan laɓanta. Shiru ta yi bata ƙara cewa komai ba. A falo ta zauna, shi kam ya fice abinsa.
Ran Juma'a da sanyin safiya ya fito cikin shirinsa mai kyawun gaske, yau yayi wani irin kyau na musamman. Fuskarsa sai sheƙi take yi, ga wasu 'yan uban kaya da ya sha. Yanda ka san ango haka ya fito, yana fitar da wani sahihin ƙamshi na musamman. Haka yake ta faman bulbula ƙamshi abinsa. A falon ya ci karo da ita, ita ma cikin shiga ta musamman. Shigar da ba kasafai ta cika yin ta ba. Riga da skirt ne a jikinta na atamfa mai golden a jiki. Ɗinkin yayi mugun tsaruwa, ya zauna ɗas a jikinta. Ga wani ɗauri na musamman da ta sha. Ta sha sarƙar ta diamond da 'yan kunnayenta da zabba. Ga wani agogo mai kyawu da ta sha. Ga ɗan haƙorin makanta sai walwali yake yi. Ta ko'ina ta juya walwali take yi, gaba ɗaya ta haska ko'ina. Tire ɗin breakfast ɗinsa ne a hannunta, kallonsa ta yi cikin kulawa da tsantsar shakuwa irin ta uba da ‘ya, ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah, tubarakallah, abina ka yi kyau sosai yadda ka san ango." Ta ƙarasa faɗa da ‘yar dariyarta, tattausan murmushi ya sakar mata shi ma kafin ya ce, "Ke ma kin yi kyau yadda kika san uwar gida." Jujjuya kanta ta yi kafin ta ce, "Uhum. Ni kan bana son uwar gida, amarya nake so." Ta faɗa tana ɗan diddara ƙafafuwanta, jan kumatunta yayi kafin ya ce, "Haka nan zaki ɗauka kuwa." Ya faɗa yana ƙoƙarin raɓawa gefen ta ya fice. Da sauri ta zubar da dukkan maganganunsa ta ce, "Abi, breakfast ɗinka fa." Ta faɗa tana ajiyewa a kan stool. "Oh, ina son zuwa wani guri ne yanzu." Cikin tura baki ta ce, "Abi, ni fa na sha wahala na girka maka, har da yankewa ma na yi a hannuna, amma shine zaka ci a'a?" Ta faɗa tana tsare shi da idanuwanta. "Na ce miki ina sauri, ki bar shi kawai," ya faɗa yana ficewa. Bayansa ta bi zuwa falon, sai dai kafin ta iso wurinsa tuni shi ya fice daga falon. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Biki mai aure.